Gaskiya matsala ce da duk almajiran ilimi wallahi sun santa, ba wai wani sabon abu na kawo ba. Duk almajiran ilimin usulul fiqh nake magana. Sai dai in mutum ba da ido kwata-kwata a cikin usul, to wannan kuma ni ba ni da maganinsa. Mutane biyu sun tura min wani bidiyo wanda na ga wani babban malami a ciki yana wani jawabi wanda abin da suke nunawa kaman da ni ake jawabin, kaman da ni ake yi. To shi yasa nake son ɗan sami lokaci, saboda dalilin malami ne babba kuma abin girmamawa. To kar a bari a maganarsa kila ta ci gaba, kuma ka san mutum ne abin girmamawa, yana da almajirai, yana da haka. To kuma ni ba na son yara su je su masa dariya ko su je su fara masa raddi ko makamantan wannan. To shi yasa nake so rufe wannan ƙofar. A malami ne masanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma shekarunsa a duka dalili biyun nan ya cancanci girmamawa. Amma a cikin wannan matsalar to kafarsa ta zame. Illa dama an ce li kulli jawadin kabwa. Matsalar ita ce alƙur'ani qat'iyyu thubut, qat'iyyu thubut, watan duk ayan da ka gani a Qur'ani zaka rantsi da Allahn da babu mahalicci sai shi, haka aka sauke wa manzan Allah. Ina fata an fahimta. Sai dai bambancin qira'at da riwayat kuma wannan wani abu ne da masanan wannan fannin. Kuma daga cikin dalili mutawatiri ya zo mana, sahabbai da dama, tabi'ai da dama sun ruwaita daga sahabbai da dama, su ma ta almajiransu da dama, haka abin ya ta tafiya har ya iso gare mu. Ko ba haka ba ne? To hadisi shi kuma kala biyu ne. Akwai hadisi mutawatiri wanda ya zo mana da irin wannan hanya, amma ba ya da yawa. Mafi yawan hadisai ba mutawatirai ba ne, watan ba su zo daga mutane da yawa, daga mutane da yawa, daga mutane da yawa har zuwa gare mu ba. Da yawa daga cikin zaka samu mutum ɗaya ya ruwaita daga mutum ɗaya ko biyu ko uku haka. A dalilin haka sai malamai suna ce ma hadisi irin wannan ana ce mashi hadithul ahad. Suna kiran irin wannan hadisin zanniyu thubut. Zanniyu thubut, wato shi tabbatan shi zanniyi ne ba qat'i ba. Sabanin wancan ayan alqur'ani ko hadisi mutawatiri wanda yake qat'iyyu thubut. Duk da ba muna maganan amal ba ne, maganan amal magana ne daban. To shin hadisin ahad yufidu ilma? In ka ji malaman usulul fiqh sun ce abu yufidu ilma, suna nufin al-ilma al-yaqini. Shin wannan abin maganar in muka gan shi za mu ce lallai lallai wallahi tallahi qat'an da yaqini na wancan na qat'iyyu thubut, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk da hadisin ahad ne? To wannan matsala ce sananniya ƙwarai da gaske wajen duka almajiran usulul fiqh. Ba wani almajirin usulul fiqh da bai san wannan matsalar, sai dai in ba almajirin ba ne. Al-Imam Tajuddin Subki a cikin littafin shi Jam'ul Jawami, ku ji da kyau, ya ce wa khabarul ahadi, wa khabarul ahadi la yufidu al-ilma illa ma'a qarinati, la yufidu al-ilma illa ma'a qarinatin. Wa qala al-akthar, wa qala al-akthar la mutlaqan, wa Ahmadu yufidu mutlaqan, wal ustazu wa ibn Furak yufidu al-mustafidu al-ilma, yufidu al-mustafidu ilman nazariyan, ko kuma al-mustafidu yufidu ilman nazariyan. An fahimci maganar ko? Ko sai na yi sharhi? To, Yace khabarul ahad, watan hadisan ahad, hadisan da ba mutawatirai ba, da mashhuri da wanda yake dunahu. Yace la yufidul ilma illa ma'a qarinati, baya ifadan ilimi, watan an ganshi baya ifadan ilimi. A wajen su suka ce ilimi wajen malaman usul a nan wajen suna nufin yaqini, watan baya nuni da cewa tabbas tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa irin wancan tabbas na hadisi qat'iyyu thubuti. Yace illa bi qarina, sai idan ya haɗu da wata qarina. Menene qarina? Malamai da yawa sun yi tafashin baki akan me ake nufi da qarina din. Wasu ce karina shine kamar riwayan Bukhari wanda ya sharaɗin siha, ko a'a karina shine kamar Malikun an Nafi'in an Abdullahi bin Umar, haka dai wani wanda da yake nuni zuwa ga kimma na inganci ko makamancin wannan. Wannan kaulin shine kaulin da al-Imam Subki ya intisari gare shi, kamar wanda dai an san ka'idan Imam Subki, duk maganar da ya kawo ta farko galiban ita ce kaulin da yake nufin akan ta yake, kuma ita ce kaulin al-Imam al-Juwayni, ita ce kaulin almajirinsa al-Imam al-Ghazali, ita ce kaulin al-Imam al-Amidi, ita ce kaulin al-Qarafi, ita ce kaulin al-Fakhr ar-Razi da wasunsu. Amma fa wannan kaulin ba ita ce shahararriya ba, har ita ɗin la yufidu al-ilma illa ma'a qarinatin din shi kanshi ba shine shahararren magana a tsakanin malamai ba. Shahararre ga nan ya faɗa, sai ce wa qala al-aktharu la mutlaqan, yace mafi yawan malamai sun ce khabarul ahadi baya nuni da ilimin yaqini, wato da qat'iyatu thubuti mutlaqan. Mafi yawan malamai anan sawa'un malaman fiqh ko malaman hadisi, dan da yawa sukan ce a malaman fiqh ake nufi, to ko malaman fiqh ne ma malaman usulul fiqh, ai wannan majal din su ne, saboda haka su ne ababen tambaya a nan wajen, domin wajen aiwatar da nassin ne ba wajen riwayar nassin ba, wajen aikata nassin ne. Ina fatan mun fahimta.